Fa wato tsaron sararin samaniyar Iran ya dawo aiki, inda aka shiga wato zaman ɗarɗar wato a ƙasar Iran ɗin cewar za a ci gaba da yaƙi tsakanin Amerika da Iran ɗin da kuma Isra'ila. Wannan ta sa wato ƙasar Iran ta kunna tsaron sararin samaniyar ta, wanda an ji wata jiniya wacce ta dinga yiwu har sai da aka ɗau aƙalla kamar ka ce minti 20, sannan sai ta ɗauki. Wanda yake da tabbatar ma da cewar wato Iran ta riga ta yi ready, ko me za a yi an riga an shirya, wanda wato makamanta da ta shirya wanda za ta yi amfani da su, wanda kuma kullum take cewa ba ta yi amfani da sababbin makamanta ba fa, sai nan gaba ake tunanin za ta yi wato amfani da sabbin makamanta. Sannan kuma masu magana akan yaƙin da ake tsakanin Amerika da Iran suna magana cewar wannan fa yaƙin da za a dawo ya fi wancan fa zafi fa, sabida Amerika ta zo ta jibge sojojinta wato a kusa da Iran din, wato ta wajen mashigar Hormuz, inda ita kuma Iran din ta caccanja wato tsarin yakinta. Wato rocket rocket din da take harba cikin ƙasar Isra'ila yana ɗaukan akalla kusan minti 15 ya shiga ƙasar Isra'ila, amma yanzu da ta bi ta caccanja gurare ta dawo da su daidai yadda take so, wato idan ta harba a cikin minti 4, minti 6 zai je, kafin ma wato tsaron ya shirya ma tuni wa'annan wato drones din na wato ƙasar Iran tuni ma ya shiga cikin wato ƙasar ta Isra'ila. Sannan kuma an ji wato shugaban juyin juya hali wato Mujtaba Ali Khamenei yana magana da cewar a nutsar da jiragen nan na Amerika wanda suka zo kusa da ruwan Hormuz suka tsaya, wanda duk wannan yana nuna ma wato Iran ta riga ta shirya, ba wai wasa ta zo yi ba. Kuma Iran ba ita take takala ba, sai dai an takale ta ta mai da martani. Wannan shine halin da Iran take ciki a da da kuma yanzu.